Mommy ce. Assalamu alaikum, mommy.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Kishiyata. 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 Kishiyata, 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 kishiyata,
Na ce me kaka? Ka fita ka bar min zaure na.
Na ce ma ba zan fita ba. Ba zan fita ba.
Ba ka jin abin da na ce ma? Sha ne ka fita.
Kaga, ni tafiya ma zan yi.
Eh, ki tashi ki tafi tunda jama'a ta hadu sun watse. Ba damuwa. Ai mutanen na sun riga sun yi nisa yanzu. Malam, me kaka? Na ce me kaka? Ka fita ka bar min zaure na.
Kaga, nasiha zan maka. Ka ji tsoron Allah, ka tuna za fa ka mutu, za ka koma gaban zatin Allah. Shine farkon abin da zan fara tuna ma da shi. Kuma ka sani, ko fa kana so ko ba ka so, sai fa ka mutu. Kuma wallahi ka tuna, in dai ka mutu a wannan yanayin, to ba makawa makomar ka wuta ce.
Malam, ka daina wannan karatu. Ka fita ka bar min zaure. Ka daina wannan karatu. Kar ka yi tunanin wannan karatun da kake fa shine yake ban tsoro. Zuciyarka ce da take tsoron Allah kawai muke tsoro. Kuma yawancin mutane masu tsoron Allah irin ku ba sa fargaba ko tsoron komai saboda Allah yana ansa addu'arsu. Kuma Allah ba zai ba ku kunya ba.
Ka shirya magana da ni yanzu?
Tabbas na shirya yin magana da kai tunda har jama'a ta suka riga suka watse, na san kai din ba na wasa ba ne.
Kai, da farko zan fare ma nasiha. Ka ji tsoron Allah.
Ka bar wannan tukunna. Ka faɗi buƙatar ka, malam.
Kaga, wannan shine mafi mahimmanci. Ka tuna, za fa ka mutu, za ka koma gaban zatin Allah. Shine farkon abin da zan fara tuna ma da shi. Kuma ka sani, ko fa kana so ko ba ka so, sai fa ka mutu. Kuma wallahi ka tuna, in dai ka mutu a wannan yanayin, to ba makawa makomar ka wuta ce.
Ka faɗi abin da kake so. Kawai ka kama gaban ka tafi.
Kai kana nufin ba za ka ji tsoron Allah ba kenan?
Ba ruwanka da rayuwata. Ka bar ni kawai tunda ka riga ka raba ni da jama'ata.
Ikon Allah. Wannan mutum akwai taurin kai fa.
Kai tsohon mushriki. Kai ma ba irin tsafin da baka yi ba.
Amma dai ai na tuba, na tuba kuma ba tabbas na san Allah ya yafe mu. Tsinanne, Allah ya tsine maka albarka.
Kaga, ƙyale ni da shi Alhaji. Zan yi maganin sa yanzu yanzu nan. Bismillahir. Ya Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ni kan kin ganni kaman ƙwaƙwalwa na ya juye.
Ni ma kaina kamar haka nake ji bille. Ni ban san ma inda nake ba.
A'a. A ina nake ne a nan?
Kina gidan ɗan goggo.
Gidan ɗan goggo?
Ƙwarai.
Nan. A'a. Ɗan goggo. Na ce ba? Kamar na auri malam ɗan goggo ko? Ni Hanne? Na auri malam ɗan goggo? Eh, wannan baƙin ƙazamin mai datti.
Annamimin mutum ma irinsa.
Azzalimi.
Azzalimi, macuci, tsinanne. Allah ya tsakanina da shi.
Mutumin dabdala ba. Ni da
La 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 wayo Allah na, wayo Allah na, wayo Allah na, wayo Allah na, nace na bi, na bi, na yadda, wayo Allah, da wani kuɗi zan muku, wayo Allah na, wayo wayo Allah na, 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 wayo Allah na. Ka faɗa min da kake so zan baka, ka faɗa min da kake so zan baka. Wayo, da karatun nan, da karatun nan, da karatun nan, da karatun nan, wayo Wayo, wayo, wayo.
Saurare ni. Abin da nake so da kai, lalle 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 ka tabbatar wannan asire asirin da kai, duk wannan tsatsaban da tsatsaban da kai, komai yawan su ka karya su.
Zan yi abin da kace yi, wayo Allah na, wayo, wayo, wayo Allah na.
Sannan abu na biyu, duk matan da ka aura bisa zalunci, ka tabbatar wa'annan mata ka sake su, kuma saki uku uku za ka yi musu.
Naji, na ji, wayo Allah, wayo Allah. Ka ce sake su, saki uku ka ce.
Na ga eh, haka ne, saki uku uku.
To, saki uku ko?
Abin da na gaya ma kenan.
To.
Caɓin. Ai kwa za a yi ta. Wallahi tallahi za a yi ta. Ɗaukaka tsoho afo. Iye!
Na sake ku. Wayo, na sake ku, na sake ku. Hanne, na sake ki saki uku. Bille, ke ma na sake ki saki uku. Wayo Allah na, wayo Allah na. Tambaya?
Sunana.
Ke ma na sake ki saki uku. Don na sake ku.
Iye! He! To billahi lazi la ilaha illa za ka ga rashin mutuncin da za mu yi maka. Annabi ne mara mutunci. A cikin gidan nan sai maka laga-laga. Caɓin.
Shege azzalimi, ni tsoronka ya fita daga raina ma gabaki ɗaya.
Abin da yake bani mamaki. Ni Hanne, wani abin da ke aure? Wannan?
Yanzu kun daina jin tsoro na kenan? Duk tsoro na da kuke ji kun daina jin tsoro na? Yanzu ababen tsoron gaba ɗaya an kore min su kenan? Wayyo Allah na. Wayyo, sun cuce ni. Sun gama da ni. Wayyo Allah ne gunguri. Wayyo.
Da Allah ku yi haƙuri ku daina dukan.
A'a, ƙyale su, su da ke shi su wuce takaicinsu na yau, ƙyale su.
Wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah. Wayo Allah. Wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah.
An faɗa min itacen.
Wannan ai kamar dan goya dan gogo ake duka.
Ah, yi wallahi, to me faru matan su wannan kamar matansa ne fa. Me faru suke dukansa?
To ko yayi tambaye ce kaga kamar yayi tambaya.
Kai.
Ya kana nade hannu?
Ni ba zan ga ana dukan dan goggo in tsaya ina kallo ba.
To amma yana kana nade hannu.
To ai shine tafiya za mu saboda shi fa ya kashe mahaifina saboda yana masa nasiha ba unguwar.
Shi ne. Bashi ya tashi. Ya Hanne, ya Hanne.
Alhaji, Alhaji, ashe kana tsaye Alhaji, baka tafi ba.
Ina nan ni da malam ba mu tafi ba ai. Amma ya sake ki?
Saki uku ko gaba ɗan mu nan ya sake mu Alhaji, tsinan ne matsiyaci, tsinan ne wulaƙantacce. Allah ya tsarkani na da
Allah ya kawo mana maganinka.
Allah ya tsarkani na da kai.
Wai hukuma ma 'yan sanda ma wai tsoron wannan suke ji. An manta da Allah ne a abubuwa, ba a tuna Allah in za a yi abubuwa.
Kai kai kai
Kai. Gashi a minti ɗaya Allah ya mana maganinsa, ƙyale shi, ƙyale shi.
Zalimi.
A minti ɗaya Allah ya mana maganinka.
Wallahi wannan gaya abin da ya mana anguwan nan wallahi ya raina mana hankali. Dan ba za mu ce masa malam ba ma sai dai gaye. Wallahi gayen banza wallahi wannan mutum. Ha ba da Allah. Duk kabuwaye kai kare anguwan nan kabuwaye uban kowa.
Alƙadarin ka ya kari.
Alhamdulillah an kawo ƙarshen ka.
So nake in ga gawarka. Yanzu saboda Allah Alhaji, a ce irin wannan halittar nake aure Alhaji. Lallai ni Hanne ta ƙara min a duniya wannan halittar.
Dakata. Ku yi wa Allah godiya. Allah za a yi wa godiya.
Alhamdulillah.
Allah za mu yi wa godiya, mu yi salati ga Annabi.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Ku, yawwa, shigo. Shigo, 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 gidanki ne. Bismillahirrahmanirrahim.
Uwar uba. Ma, wannan kuma daga ina?
Biki gane ta ba? Uwar gidanki ce.
Wani gida?
Wani gida? Wannan mana. Akwai wani wanda ya fi wannan? Ikon Allah. Ana jin daɗi ko a jikinki da ike biki san inda muka je ba, to gidansu na je. Wato kanki kika sani kawai da kofi a hannu. Kin kunna TV kina kallo. Na gode mai gidan ta dawo. Daga yau duk wani shagwaba ki ajiye, yanzu wannan ne ‘yan lele. Yanzu ita ce shagwababbiya. Ke kuwa uwar rashin kunya, sai ki je can ki karata da rashin kunyanki.
Umma, ni ce fa.
Ai ban san halinki haka yake ba Kubura. Ina, ai ban sani ba. Da can na nuna miki ƙauna da tausayi. Ashe ke shashasha ce ban sani ba. Taɓi. Lallai, ai da na yi wauta. Da can duk abin da ne miki wallahi ban san halinki ba. Ban san kuma haka zaki mun ba. Abdulhakim.
Na'am Umma.
To, ga gidanka nan, ga matanka, duk hukuncin da ya kama ka yi. Ni yanzu babu ruwana, babu hannuna. Wannan wanda ka aura da kanka, kake santa take son ka. Iyayenta suka karrama ka, suka yi maka alheri mai yawa. Ita kuma wannan wanda ƙaddara ta haɗa ku, wanda ne maka dole ba don kana so ba ka aura, ga ta nan. Duk wannan abin da na yi wai saboda 'yar dangi ne kuma mareniya abin tausayi, ashe ita ba ta da tausayi. Amma sai ta zama butulu. Mutuniyar banza wanda bata ɗauke ni a bakin komai ba. Kai ma bata taɓa ganin girman ka ba, don haka Abu Umaira, babu ruwana da gidanka a yanzu da kake gani na cire hannuna, duk hukuncin da ya kama kai ta yi, ko ka zauna da su duka, ko kuma idan ka ga dama ka yanke hukunci yanzu yanzun nan. Idan ma ka sake ta bayan sati guda da ɗaurin aure, ni kuma zan ɗauke ta kamar yadda na ɗauko ta can Adeja wurin dangin ubanta, zan koma da ita.
Kishiyata.
Ke kar ki kuskura ki taɓa jikina, kar ki yadda, kar ki yadda. A da idan ma da na shagwaba ki a baya, yanzu dai kan sai dai ki je can inda za ki je, kar ki yadda ki taɓa jikina, sai dai ki je can ki ƙarci shagwabanki, amma ba a nan ba.
Haba Umma, don Allah ki yi haƙuri. Mahaifiyarta shaƙiƙiyar ki ce fa.
Ke, ko ni na haifi wannan a cikina, ta yi mun wannan abin da ta yi mun, wallahi ba zan taɓa ƙyale ta ba. Wallahi ballantana wannan mara kunyan yarinya. Kin ga tafiyata. To, Abu Umaira, ni na tafi wajena. Yawwa.
Habibti.
Na.
Wani hukunci yake ga ya dace mu yanke?
Wani hukunci za ka yanke? Sati ɗaya da yin auren ku. Tun da ƙaddara ta riga ta haɗa ku. Sai dai mu yi fatan sauyi.
Aure zan ƙara.
Aure kuma?
Kuma ba wata ba ne zan aura. Sai Rahama mai aikin gidan nan.
Cap ijan.
Da girkinta ne kaɗai nake samun nishaɗi da nutsuwa da annashuwa.
Lalle yau Allah ya tona miki asiri. Ashe dama asiri kike zuba Alhaji a cikin girki, shi yasa kika mallake shi?
Wallahi tallahi babu abin da nake zubawa Alhaji a cikin abinci. Face wannan Zahir Kori.
Zahir Kori.
Zahir Kori shine, wallahi ba abin da nake sa.
Ba mu nan shi nan mu gani. Mu da an ba mu go ki gani. To, yanzu dai ta faru ta ƙare, domin mun gano sirrin da Rahama take amfani da shi wajen sace zuciyarka. Sirrin shine Zahir Spices Curry.
Daman wannan shi ne sirrin da nake ji nake cewa zan auri Rahama. Amma tun da kun gano sirrin, na fasa aurenta.
Zahir Kori shine sirrin riƙe miji a gurin uwar gida. Zahir Spices Curry yana da matuƙar auki domin samar da mazubi mai ɗauke da 5 gram, za ka iya girki biyu da guda ɗaya.
A ina ake samun sa?
A dukkanin shagunanmu da ke cikin garin Kano ko kuma gurin manyan dilolinmu da ke Kwangiri a kasuwar Singa.
Zahir Spices Curry and Thyme shi ke da ɗanɗano mafi daɗi a kowane girki. Zahir Spices Curry shi ne zahiri.
A'a. A, ke, ina zuwa kuma?
Gidana zan tafi.
Me?
Gidana zan tafi.
Gai.
Kira wata.
To ya zo, zo, zo. Ki zo nan mana.
Nan za ki zo. Ina za ki?
Zan koma gidan mijina ne.
Ya neme ki ne?
A'a.
To ai ko sai ki haƙuri sai ya zo. Ko kuwa malam?
A'a, gaskiya ni tafiya zan yi, wallahi ni ba zan iya ba.
Nuratu, na ce da kika zo nan gidanku, ai yaji kika yau ko? To yajin ne ya ƙare ko kuwa abin haɗa yajin ne babu? Nuratu, idan za ki nemi gafara yanzu biyu za ki yi. Farko ki je ki nemi gafarar mijinki da kika masa laifi. Sannan ki nemi gafara Allah da kika saba masa kika yi wa mijinki abin da ba daidai ba. Amma mu ba wani laifi da kika mana, gidanku kika zo ba mai hana ki ki zauna. Ba wanda ya kore ki da kika zo. Kuma abin da muke ci shi kike ci, ba mu hana ki ba, ba mu ware ki ba, ba mu kore ki ba. Abin da kika sani ne da ɗin nan yanzu shine kika zo kika tarar, kuma kika ce ya dame ki. To ke duk rayuwar da kika yi da ta nan da ta gidan mijin ba ki san cewa gidan miji ya fi gidan uba muhimmanci ba? Idan gidan uba ya fi muhimmanci, ita mahaifiyarki me ya zaunar da ita a nan? Ai ita ma tana da gidan nata baban, me yasa bata tafi ba? To tunda kin ga darasi da kanki, zan gaya miki. Ko gidan ko babanki shine yafi kowa kuɗi a duniya, mijinki kuma yafi kowa talauci, to gidan mijinki yafi muhimmanci. Ki san wannan daga yau. To gargaɗina da ke, ki bi mijinki. Duk abin da ya sa ki matuƙar ba saɓawa Allah ne ya sa ki ba, ki yi. Kuma gidan miji ya fi gidan uba muhimmanci, kuma miji ya fi uba muhimmanci a lokacin da aka yi wa ‘ya aure. Wannan kuma abin da ya yi ba sai auren ba ma, ko me ya ce zai yi, in dai abin nan ba Allah zai saɓawa ba, to ki taya shi son abin, ki taya shi goyon bayan ya yi abin, ko menene shi. Ba ki da wani hurumi na cewa dan me zai yi aure.
To baba, ai ni na ga ban tashi na ga mata biyu a gidan nan ba, Umma kaɗai na gani, shi yasa na ce ni ma ba za a haɗa ni da wata.
Wato ke abin da kika gani a gida shine kika je can zaki yi. To nan ma gidan abin da yasa kika ga ita mahaifiyarki ita kaɗai, rashin kuɗi ne, talauci ne yasa na haƙura na zauna. Abin da yasa kuma wasu da yawa suna yin auren mace biyu, uku, huɗu, amma shari'a bata yarda ba dan suna zaluntar matan. Ni kuma ba zan yarda in yi abin da zan ɗauko mace in zalunci ta gida ko in zalunci wadda ta zo ba, shi yasa na haƙura. Amma duk mutumin da yake da iko na ya aure bai yi ba ma ya yi laifi a musulunci, domin dalili duk 'ya'yan da yanzu zawarawa da kin zauna kin zama bazawara irin ku sun fi guda 200 a nan garin. 'Yan mata sun fi 1000. To idan ba wa a aure su kowa ɗaya yake aura, to ya za a yi, wani irin bala'i za a shiga? Da Allah ya sa wato ina da hali, da za ki buɗe ido ki saba ɗin da kin saba da ganin mace guda huɗu.
Ba guda ɗaya wadda kika faɗa yanzu ba. Ke ma kin san da akwai kuɗin da an yi. Kuma yanzu sa'a kika yi, ko an samu kuɗin yanzu huɗun ba za su zo ba, amma dai za a wuce ki. Ba za ki zauna ke kaɗai ba. Kuma abin da ba ku sani ba, da yake ku ba kwa kallo gaba da nisa, kusa kusa kuke ganowa. Ai Allah cewa ya wani abu kuna son sa ba alheri ba ne, wani abu kuna ƙin sa alheri ne. Da yawa zama da wata alheri ne a wajen ku mata, amma ku ba kwa so saboda ƙin Allah.
Haba malam, to a bar wannan maganar dai kawai.
To kar a bari mama. Magana ce ta gaskiya kuma ita ta ga darasi yanzu. Kin ga yarki ce ta ga darasi ba ma ke ba. Ya kamata ki fita ganin darasi. Nuratu, kin ga Allah ya baki sa'a. Dan yanzu aurenki da mijinki ke ce kika fi yin sa'a, ba shi ne ya fi ki yin sa'a ba. Yana da mutunci, yana da imani, yana da tausayi, yana da girmama mutane, yana biyan haƙoƙinki. Menene dalilin da zai sa dan ya ce zai auri wata ki ce ke baki yarda ba? Kuma duk mace in tana gidan mijinta ai mutuncinta da sanin Allahnta da kyautatawarta ita ce matsayinta, ba wai kishiya ba. Idan ta fi ki sanin Allah da bin Allah shikenan za ta fi ki daraja. In kin fita shikenan kin fita. To me abin wani rigima? To yanzu abin da nake so da ke, dama na gaya miki tun da farko, ki koma ki nemi gafararsa ki lallaɓe shi, domin yanzu shi ma watakila a fusace yake. Tana yiwuwa ki koma ya miki ƙasƙancin da ba kya zato. To ba za ki fushi ba, sunkuyawa za ki ki lankwasar da kanki ki ce dan Allah dan annabi ka yi haƙuri, na gane kuskure na, kaga ban ma jira iyayena su kawo ni ba saboda na gane na yi laifi. Duk ɗan adam idan aka masa laifi aka ba shi haƙuri, Allah yana sa masa haƙuri a zuci. To kamar yadda na gaya miki, ku mata ba kwa son kishiya yawancinku, kuma yawancin kishiya alheri ce. Yanzu idan kika ɓata masa rai bai aure kin ba ko ya sake ki bai auro waccan ba, ya tafi ya je ya shiga harkar fasikanci da ashararanci, zai iya ɗauko cutar da zai zo ya shafa miki ko ya shafa wa ko ma wace ce matar. Ku yi ƙasƙantacciyar rayuwa kuma ku mutu mutuwa mara mai muni. To kin ga ashe kenan waccan ta zo ɗin alheri ne domin ta rufe hanyar fasikanci da ashararanci. To ku ba ku da hankali, ba kwa gane wannan komai, sai kun ji ku a matsala sannan sai a shiga wayyo wayyo mun shiga uku. To ba uku ba, wallahi in dai baki ji wannan maganganun ba sai kin shiga 50.
Insha Allahu baba, na gode sosai.
To yadda kika ɓata min rai zuwanki na haɗiye, yanzu kuma kin bani haƙuri kin gyara halinki, yanzu kin wanke kanki. Ni ma na yi haƙuri kuma Allah ya miki albarka. To amma Nuratu, wani abu kuma mai ban sha'awa ko ban haushi. Tun da kika zo kika karɓi girkin gidan nan, to ni na fi jin daɗin girkin ki, da kamata ya ce ki ƙara ɗan wata 2 nan gaba tukunna, kuma sai na ga gashi da kanki da wuri kuma za ki koma. Yanzu ya za a yi kenan?
A'a, haba baba, yanzu kan a dai haƙuri zan tafi ɗin kawai.
Kowa ma yana buƙatar Allah ya yafe masa laifin da ya yi. Ki je mun yafe miki, Allah ya miki albarka.
Amin baba, na gode.
Yawwa.
Umma dan Allah ke ma ki yafe min.
Ah, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ai ni baki min komai ba.
Yaya Hanne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya Hanne, ki shiru, zo ki zauna. Bismillah, zauna. Yaya Hanne, dan Allah ki shiru, ya isa haka nan.
Wa inna ilaihi raji'un. Mero Allah ne ina da sauran shan ruwa a duniya, ina da sauran numfashi a doron duniya. Amma azzalumin mutumin nan soyayya ga ƙarshe na. Soyayya ga bayana.
Yaya Hanne, ki ga yadda kika koma haka ya maida ki gaba ɗaya, kin bi halittan ki ya canza. Yaya Hanne, duk kin bi kin lalace haka.
Ga wulakanci, ga duka, ga rashin abinci. Kullum sai ya sa ni tsallen kwaɗo ya min shegen duka.
To ya kamata mu nutsu mu saurari malam kuma mu ji irin nasihar da zai yi, saboda ba mai zama ba ne, kun sani zai koma ne. Malam, bismillah.
Ai tun da ka ce ba 'yarsa ba ne, babu damuwa. Amma da 'yarsa ce? Sam, ni kaina ba zan amince da auren nan ba.
Yaya, dan Allah ki bar sai aure wanda yake so.
A to Hajiya, ko da 'yarsa ce, ai ba abin da ya shafe ni ba ne. Da ita fa zan zauna, kuma ita tana da halaye masu kyau. Ba abin da ya shafe ni da shi.
Ahmed kenan. Kai har yanzu dai yaro ne. Ka san cewa halin iyaye iya tasiri a rayuwar 'ya'yansu, musamman zaman aure?
Yaya, dan Allah ki bar sai aure wanda yake so.
Bilki kenan. Abin da ya taɓa Mero shine kawai na ji ba na ƙaunarsa a rayuwata saboda abin da ya yi wa Mero.
Ba dole ba, tunda an taɓa yan biyun ki.
Bilki, ki kiyaye ni fa. Tunda kin fara ƙule ni fa, kin fara kai ni bango fa. Ta.
Allah ya baki haƙuri, Allah ya barki da Mero.
An ai Hajiya, zuwa an jima ma yayarta Hanni za ta dawo gidanmu da zama.
A haba dai.
Wallahi ai ɗazu Abba ya suka tafi tare da wani malami, za su je can gidan bokan na wannan azzalumin su taho da ita.
Kuma gidan kuwa ta dawo da zama?
A'a, to tana da wani gida ne da ya wuce gidanmu? ‘Yar uwarta ce fa take aure a gida.
Cap.
Ale ta Ahmed. Ita ma ai ta zauna a gidan nan. Ko ba a gabana kika zauna ba, a gabana har aka maki aure ba.
Yaya, kin ce tun kan na aure.
To ai duk ɗaya ne. Duk ɗan uwa ɗan uwa ne, ko ƙanwa ko ya, duk abu ɗaya ne.
Ni fa ƙanwar ki ce, ita kuma fa yayarta ce fa. Ya za a yi yaya ta da gidan ƙanwa da zama? Fi sabilillahi.
Ni Hajiya zan tafi.
To Ahmed, na ji daɗin labarin da ka kawo min. Shikenan, na gode.
Ba damuwa Hajiya, za a yi yadda kika faɗa insha Allah.
To shikenan.
Ai na tafi.
Ke Bilki, ba za ki fasa bakin nan naki, ba za ki mai lizzami ba.
Ta zama ni da ke, mu ta zawarci a cikin gida, ana ta komawa gida.
To menene a ciki tsofe-tsofe da mu, ko ba mu yi aure ba mun gode Allah.
A ke tsohuwa gaskiya.
To Allah ya baki miji na gari, Bilki. Ina nan zan miki addu'a. Ba shi kenan ma?
Auren ma fa baya raina, kawai ki bani da abin da yake raina, amma dai da sauran.
To Allah ya baki abin da kike so duniya da lahira.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da lokal kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
La
Irin wannan lokaci babu abin da yake wajibi a sanar da mutum a irin wannan yanayi da yake ciki. Irin nasihohi ne waɗanda za su ratsa zukatansa kuma a samu natija. Insha Allahu abin da nake so na ja hankalinta shine shi aure wata ibada ce mai zaman kanta. Hanne, shi wannan abin da ya same ki shi kaɗai ya ishe ki wa'azi. Domin Allah subhanahu wata'ala yana barin wasu abubuwan a duniya su zame mana darussa. To, Hanne, biye waɗannan bokaye da kika yi da munanan malamai mushrikai, to idan har kika ci gaba da biye musu, rayuwa baki fara ganin komai ba. Kuma ƙarshe tattara abubuwan ayyukanki munana Allah zai yi ya saka a littafinki na munanan ayyuka, ranar gobe kiyama ki tashi a hannun hagu. Rayuwar da kike yi a baya ta ishe ki wa'azi wanda ba sai an miki wa'azi ba. Domin Allah subhanahu wata'ala yana barin wasu ayyukan, wasu abubuwan da muke aikata a duniya don su zame mana izina, su zame mana darsa. Wa'annan man bokaye, shaiɗanun bokaye da kika bi, da shaiɗanun malamai mushrikai, ba fa inda za su kai ki. Munanan ayyukanki su za su janyo miki ki yi ɓatan ɓakatanta. Duniyar ba ta miki kyau ba, ba ki ji daɗinta ba, haka ma lahirar ki zo ba ki ji daɗinta ba. To kin ga ranar lahira littafinki da hannun hagu za ki karɓe shi. A kuma umarce ki ki karanta littafin da kanki, ki wa kanki hisabi. Kin ga zuwa lahira kenan shi ma ba a amfana ba. Haba baiwar Allah. Ya Allah zai ce babu abin da yake fushi da shi irin wanda yake masa shirka? Kuma an gaya miki wannan abin da kike so ki aikata shirka ne, laifi ne, ki kuma ƙe ƙasa ƙasa ki ce ke kin ji kin gani za ki aikata tare da duk irin munanan tanadin da Ubangiji ya ga masu aikata haka. Kuma ni abin da yake bani mamaki ku mata, malamai suna ta wa'azi babu dare babu rana, suna gaya muku cewa wannan abin shirka ne, maimakon ku guje shi faɗawa ciki kuke saki. Kuma shirka da kuke gani shi ne laifi babba da Allah baya yafe wa bawa. Kuma dukkan wani laifi da bawa zai aikata, matuƙar zai tuba, Allah zai yafe masa. Amma fa shirka abu ne mai wahala. Kuma abin takaici shine mata gaba ɗaya kun toshe kunnuwanku sabida kawai kwaɗayin duniya da bin son zuciyarku.
Ai ba su kaɗai ba malam, har mu 'yan siyasa sai dai a yi ta addu'a mu ce Allah ya yafe mana.
Amin. Abin ne yanzu ya zama ruwan dare. Kowace mace sai ka same ta tana da bokanta ko wani shakiyin malami. Za ka ga su ma 'yan siyasa da su kansu 'yan kasuwa. Wasu ka ga kowa ya bar Allah, wai shi ma yana da nasa shakiyan malaman da kuma bokaye. Wasu ka ga an ma manta da Allah kwata-kwata, gani ake waɗannan shakiyan malaman da bokayen su suke aikata wannan abu. Wai su ne suke da iko da buwaya irin ta Ubangiji da za su zartar da abu. Kamar yadda Ubangiji Subhanahu wata'ala yake gaya wa annabinsa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, cewar idan bayina suka tambaye ka ni, to ina mafi kusanci da su. Ayan da yake cewa iza sa'alaka ibadi, idan bayinka suka tambaye ka ko suke tambaya, bayina suka tambaye ka game da ni, za da salaka ibadi anni fa inni qaribu, qaribu kusanci, ujibu da awatid da'i iza da ani. Ga inda ya kamata mu tafi, sai a tafi ana walagigi. Amma duk da wannan ayar sai mutane su tsallake ga inda za su tafi, Wanda shi ne mai amsawar, shi ne mai biyan buƙatun. Sai a tafi wajen wanda su ma ta kan kansu suke yi, su ma neman buƙata suke yi, ya amsa musu. Kuma abin takaicin sai ku tafi ku ta yawo, kuna can kuna burin bituwa. Bayan idan ka zauna a ɗaki, kuka zauna a ɗaki, kuka roƙi Ubangiji, tunda ya ce mafi kusanci ne gare ku, sai amsa muku. Ba fa laifi ba ne idan aka samu wasu salihan bayi, wasu bayin Allah, ku ce don Allah malam a taya ni da addu'a. Sai ya taya ka da addu'a. Ubangiji maji roƙon bawa ne, sai ya amsa muku. Amma sai a tafi a yi ta binne-binne, a yi ta kafe-kafe, a yi ta rataye-rataye da yanke-yanke na banza, wanda Allah ba ruwansa da wannan, ba shi yake yi wa ba.
Allah ya ba da lada malam. Saboda ai yaya Hanna ai ta ga horo tun a nan gidan duniya ma.
Dan Allah yadda. Allah yadda duk na bar wani abu. Da na saɓan Allah ne. Na daina shi. Allah na tuba, astaghfirullah. Na daina.
Allah ya sa yaya Hanna ki.
Na daina, na tuba, na ba Allah.
Amin, Allah ya amsa. To mi wa annabi salati.
Astaghfirullah Allah, astaghfirullah Allah. Bai rata yare da istighfari. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
Amin ya Allah.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
Assalamu alaikum.
Amma alaiki salam. Nuratu, kin dawo?
Na dawo, Alhaji.
Ai da kin faɗa min za ki zo da na je na ɗauko ki ko?
Kenan ma ban damu da dawowar ba.
Haka ne.
Baby.
My love.
Dan Allah ka yi haƙuri, ka yafe min. Na yi kuskure, na yi laifi, kuma na tuba, a yafe min. Insha Allah ba zan sake ba.
Nuratu, ana riga na yafe miki tuntuni. Kuma wannan abin da kika yi ai abu ne wanda kowace mace za ta iya aikatawa. Kishi ne sa kika yi. Da ba kya kishi na ba za ki ba. Don haka tun na riga na yafe miki.
Na gode.
Nuratu, abu ɗaya nake so ki sani. Tsakani da Allah ina son ki har cikin zuciyata. Ina son ki so na tsakani da Allah. Hatta wannan da zan aura ba na mata san da nake yi miki. Kuma tun tana waje na sanar da ita irin soyayyar da nake miki, irin ƙaunar da nake yi miki. Kuma na riga na faɗa mata ina so ta yi miki biyayya a matsayin ki na wacce ta riga ta shiga cikin gidana kuma ta riga ta shiga cikin zuciyata.
Duk ma ba sai ka faɗa mata haka ba. Insha Allahu za mu zauna lafiya da ita.
Shikenan Nuratu, na gode. Yanzu me kike so?
Ni kai nake so. In har zan rayu da kai cikin kwanciyar hankali to na gama samun komai.
Gaskiya ne. Idan kuwa ni kike so, to tabbas kin samu.
Na gode. Allah ya ban mu tare.
Ba komai.
Menene ya shigo da ke makwancinmu ni da matata?
A ranar da na fara kwana a cikin gidan nan, zuciyata ta riga ta kamu da ƙaunarka.
Yaya kina matsayin matar abokina amini na? Dai! Dai! Ahmad, ya kake so ne?
Kamfanin Mai Gadon Zinare Production sun shirya tsaf don gabatar muku da wannan shiri na Matar Aboki.
Kiran da na fara ganin ki nace ina son kiran da muka fara haɗuwa kenan, na rubuta a diary na ban manta ba.
Duk wani abun da ka gani, shirin Salma ne matarka.
What?
Abokin barawo ai barawo ne.
Ƙarya ne.
Kada ka bari Salma ta ji.
Matar Aboki.
Ga inda zaki samu mu samu kike mana wani magana Jabir?
Ashe kenan dukkan abubuwan da kike gaya min ba gaskiya ba ne, yaudara ta kike yi.
Duk da ɗan adam ya kasance tamkar hawainiya. Yau fari, gobe baki.
Ni wace shawara zan
Ba na fatan za ka aikata min haka ko da ko ta rana ne.
In akwai abin da ke damunka, ka gaya min sai mu nemi solution tare a matsayina na matarka.
Ba da mace irin ki miji yake samun mafita a cikin gidansa ba.
Kana da dama, gidanka ne, za ka iya koranta. Kar ka sallame ta tafi da gidan.
Kai fa magidanci ne kuma aure kuke da ita. Ba ka daraja aurenka.
Matar aboki
Ina ka je? Ina ka shige? Baka dawo ba. Idanuwa na sun ƙosa, sun gaji da zaman jiranka. Don Allah ka dawo ɗan baiwa na.
Me yasa zaka dinga waya da mace, macen ma matar aure?
Matar Aboki. Ɗaukar nauyin shirin Bilkisu Lawan, shiryawa game da ba da umarnin shirin Ali Rabiu Ali Dadi.
Lokaci yayi da za ka yaye hijabin da yake tsakaninka da Kubra. Zuciyata ta kasa nutsuwa.
Ban san cewa ke ɗaki ne wacce babu ƙofa a jikinta ba.
Me kake nufi, Ahmad?
Kin manta da cewar kin gaya min ki haihu da ni abin kunya ne? Shine yanzu zaki zo kina gaya min cewar wai kina ɗauke da juna biyu?
Maha'inci, mayaudari, munafiki kawai ɗan iska.
Wannan shiri zai dinga zuwa ne a tashar Mai Gadon Zinari TV da ke kan manhajar YouTube. Ku dai kada ku sha'afa, ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Matar Aboki.
Ci abincinka.
Wai yaushe aka kawo su ne?
Umma mai rashe ta ba da su aka kawo su.
To.
Kasunan sun yi fes, kana ganin su.
Wallahi masha Allah.
Gaskiya maman suna da kirki ga tsafta. Tunda suka shigo yaran nake sha'awa su irin sun samu nutsuwa.
Babu mai da sarkin wa'azi ba.
To Mero, kin zo kin zauna kin yi shiru kin ki magana. Ki magana mana.
Alhaji, dan Allah ina so. Ni dai buƙatar da zan nema a wurinka ka biya min ita. Alfarma ce.
To faɗi wace alfarma kike nema.
Ahmad ya samu matar da zai aura. Kuma sannan Nabila ta kira ni yau ɗin nan. Ta faɗa min cewa tana cikin farin ciki, ba su da wani matsala yanzu. Dama kawai matsalan ta amarya ce, amma da uwar mijinta da mijinta suna cikin farin ciki. Sai kuma Husna da abokiyar zamanta, su ma masha Allah sun haɗa kan suna zaune lafiyar Allah.
To har yanzu dai ban ji alfarmar da kike nema ba.
Alhaji ka fito da yaya Hanne, kai ne sila. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, wannan ai yi wa kai ne Mero.
Gaskiya ne, Alhaji na san ka bani ajiya, watakila ma baka san da ita ba.
Ban sani ba. Ɗan gaya min mana.
Insha Allah.
Kina nufin zan ƙara samun wani jini na? Allah na gode maka. Allah na gode maka. Ashe zan ƙara ganin wani jini na? Kai, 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 kai. Allah, Allah na gode maka.
Alhaji yanzu na faɗi buƙatar za ka biya mu?
Faɗi, faɗi a guje buƙatar ki Mairona, ko menene in Allah da zan biya.
Akan maganan Hajiya ne, don Allah ina so ka maido ta ɗakinta. Mu ci gaba da zaman mu tare.
To, idan na yi miki hakan za ki ji daɗi?
Sosai ma kuwa Alhaji, in dai kai min haka zan rayu cikin farin ciki a gidan nan.
To kafin in kwanta zan baki sadaki ki riƙe a hannunki, gobe ki kai mata. Kuma ki ce za a ɗaura auren gobe. In ta so a gobe ta zo ta shiga ɗakinta ta dawo. Shi kenan?
Alhamdulillah. Alhaji yau ka cika min burina, yau ka share min hawayena kuma na gode.
San da zuwa Hajiya. San da zuwa. Sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Alhamdulillah. Hajiya, ga dai shi Allah dai ya rufe asiri. Allah kuma ya kaddara Hajiya za ki dawo cikin gidan nan, gashi kin dawo.
Masha Allah, alhamdulillah, ai Allah na yawa godiya.
Gaskiya.
Da Allah ya kawo mana ke mutum ce ke adala ta kirki baiwa Allah. Allah haɗa kanmu.
Amin ya rabbi.
Ah, Anti Bilki, ya kike, ya gida, me ya mai gidan naki?
Lafiya lau, aure kuma ba ni da shi. Na zo gidan nan ne in yi zawarci tare da 'yar uwanku Hanne, inda ni ma 'yar uwata ta dawo, to ni ma anan zan yi zawarci na miji ya samu in ɗaura aure, in bai samu kuma mu ci gaba da zama a cikin gidan nan.
To in ban da abinki, ai duk ɗaya ne, ai ba komai, Allah da ya ƙara rufe asiri. Hajiya, mu je ciki ko?
To shi ke. Abi.
Ke ku ya kike ganin wannan abu? Ga Hanne ga Barki a gida? Ai ban yi zaton ita kaɗai za ta zauna a gidan ba.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da lokal kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.